Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa harin makami mai linzami da Rasha ta kai birnin Poltava na Ukraine ya kashe mutane sama da 40. Hukumomi a Faransa sun ce akalla mutane 10 ne suka mutu bayan wani kwale-kwale ɗauke da 'yanci rani ya nutse a cikin teku. A Najeriya, 'yan ƙasar sun fara bayyana rashin jin daɗin su dangane da matakin kamfanin mai na ƙasar NNPCL na ƙarin farashin man fetur, inda ya koma kusan naira 900 kowace lita a farashin gwamnati.
Famfin su sun yi adjusting pricing zuwa sabon farashin zuwa 900 ba naira 3. Da mutane nan da suka ce za su taimaka wa talakoki, amma gaskiya tsarin ƙasar nan ba mu ga wani alaman cewa ana tunanin talaka ko kaɗan ba, tsakani da Allah.
A jihar Kano, Najeriya, ana fargaban mutum fiye da 20 sun rasa rayukansu sakamakon barkewar cutar kwalara a wasu ƙauyuka.
Akalla mutane sun kai 20 wadda suka mutu yanzu haka, banda marasa lafiya wadda suke kwance wadda aka tsara wa ruwa. Abin da yake faruwa, idan mutum yake cikinsa yana ciwo, kenan sai amai, sai gudawa.
To za kuma mu ji sharhin masana bayan ɗan wasan gaban Najeriya Victor Osimhen ya koma ƙungiyar Galatasaray ta Turkiya a matsayin aro daga Napoli. Amma kafin nan ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya.
Harin makami mai linzami da Rasha ta kai kan wata cibiyar sadarwa ta soji da kuma wani asibiti da ke tsakiyar birnin Poltava na ƙasar Ukraine ya kashe akalla mutane 41. Shugaba Volodymyr Zelensky ya sha alwashin cewa za a hukunta duk waɗanda ke da hannu a cikin kai harin.
Вдалося врятувати більш ніж 180 людей поранені.
Ya ce an tsinci mutane a ƙarƙashin baraguzan ginin, amma an yi nasarar ceto da dama daga cikinsu, sama da mutane 180 dai suka jikkata. Abin takaici shine da yawansu sun mutu. Ya zuwa wannan lokaci an tabbatar da mutuwar mutane 41. Mr. Zelensky ya ƙara da cewa Ukraine na buƙatar samun damar kai hare-hare masu dogon zango kan Rasha cikin gaggawa domin ta iya kare kanta. Wata kotu a Rasha ta yanke wani fitaccen masanin kimiyya hukuncin ɗaurin shekaru 15 a gidan yari bisa samunsa da laifin cin amanar ƙasa bayan wata shari'a da aka gudanar a asirce. Alexander Shiplyuk shi ne daraktan wani sashe da ke ƙarƙashin babbar cibiyar kimiyya ta Rasha, kuma ƙwararre ne a fannin binciken sararin samaniya, musamman kan jirage masu tafiya kamar walƙiya.
Because the trial was held behind closed doors, the details of the case.
Wakilin BBC ya ce saboda shari'a asirce ta gudana, ba a samu cikakkun bayanai game da tuhumar da ake masa ba. Amma a shekarar da ta gabata cibiyar Mr. Shiplyuk da ke Siberia ta wallafa wata wasiƙa da ke goyon bayan ma'aikatanta biyu da aka kama. A cikin 'yan shekarun nan da Rasha ta kama tare da yankewa wasu masana kimiyya hukunci, inda da yawa daga cikinsu ke aiki a fannonin da suka jibanci ƙirƙirar makamai masu linzami da ke tafiya kamar walƙiya. Ministan harkokin cikin gida na Faransa Gerald Darmanin ya ce akalla mutane 12 ne suka mutu, inda guda biyu suka yi batan dabo bayan wani kwale-kwale da yake ɗauke da 'yanci rani ya nutse a cikin teku. An dai nasarar ceto wasu mutane 50 bayan wani gagarumin aikin ceto da ya ƙunshi amfani da jiragen ruwa da kuma jiragen sama masu saukar ungulu. Wannan dai shine bala'i mafi muni da ya shafi 'yanci rani da ake yunƙurin ƙetarawa daga Faransa zuwa Burtaniya a wannan shekarar. Da labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin cikin gida na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya yi Allah wadai da tarzomar da ta tashi yayin wani yunkurin fasa gidan yari mafi girma na ƙasar da aka yi, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 129. Jacquemain Shabani Lukoo ya yi magana ne game da halin da ake ciki a wata sanarwa ta bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta.
Le bilan provisoire sur le plan humain s'élève.
Ya ce ya zuwa yanzu adadin waɗanda suka mutu ya kai mutum 129, ciki har da 24 da suka mutu sakamakon harbin bindiga. Sauran kuma sun gamu da ajalinsu ne sakamakon turmutsitsi da ya auku bayan harbe-harben. Sana an samu rahoton cewa an yi wa wasu mata fyaɗe. Ministan shari'a ƙasar da Constant Mutamba ya dakatar da miƙa fursunoni zuwa gidan yarin tare da yin alƙawarin rage cunkoso a duka gidajen yarin da ke faɗin ƙasar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce an ci gaba da gudanar da gagarumin shirin rigakafin cutar shan inna ga yara ƙanana a Gaza.
Wakilin hukumar ta WHO a yankunan Falastinu, Rick Peeperkorn, ya ce sama da yara 160,000 ne aka yi wa allurar a cikin kwanaki biyun farko na shirin. Ya ce zagayen farko wanda aka fara a tsakiyar Gaza zai ɗauki ƙarin kwanaki 10 yayin da ake ƙara faɗaɗa shi domin ya haɗa da yankunan arewa da kuma kudancin zirin. Isra'ila da Hamas dai sun amince su ɗan dakata da faɗan da suke gwabzawa domin sauƙaƙa shirin rigakafin. A watan da ya gabata ne dai aka samu ɓullar cutar shan inna a Gaza. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Harin makami mai linzami da Rasha ta kai a birnin Poltava na Ukraine ya kashe mutane sama da 40, wasu da dama sun jikkata. Ma'aikatan tsaron ƙasar ta ce harin ya faɗa bisa ginin cibiyar sadarwa ta soji da kuma asibiti. Masu aikin ceto dai na ci gaba da neman mutanen da suka makale ƙarƙashin ɓuraguzan ƙasa. Ga rahoton Muktar Adamu Bawa.
Shugaba Zelensky ya ce makamai masu linzamin da Rasha ta harba sun fada kan wata cibiyar bada ilimi da kuma wani asibiti da ke kusa. Haka kuma harin ya samu wata cibiyar harkokin sadarwa wadda wani ɓangaren ginin ta ya rushe. Ya ce akwai mutanen da baraguzai suka danne a ƙarƙashin gini. Hotuna da bidiyo daga wurin da lamarin ya faru sun nuna burmar wasu sassa na gine-gine da dama. Ga kuma gawawwaki sarai ana iya gani kwance a ƙasa. A wani saƙon bidiyo da ya fitar, Volodymyr Zelensky ya ce an kubatar da wasu mutane ta hanyar zakulo su daga cikin baraguzan gine-gine.
Отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві.
Na samu rahotannin farko-farko akan harin da Rasha ta kai birnin Poltava.
За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні.
A cewar bayanan da aka tattara zuwa yanzu, makamai masu linzami sun samu sashen wata cibiya da kuma wani asibiti da ke kusa.
Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку.
Wani sashe na ɗaya daga cikin gine-ginen cibiyar harkokin sadarwar ya ruguje.
Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж 180 людей поранені.
Mutane sun tsinci kansu a ƙarƙashin ɓaraguzai. An kuɓutar da wasu.
На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про 41 загиблого.
Akwai mutane sama da 180 da suka ji raunuka. Wani abin kaico dai shine an samu mutuwar mutane da dama. Ya zuwa wannan lokaci, mutum 41 muka sani sun riga mu gidan gaskiya.
Wani gwamnan yankin ya bayyana lamarin da bakar rana ga al'ummar Poltava. A can kuma Rasha, masu wallafa labaran ayyukan sojoji ne a dandalin sada zumunta da ke goyon bayan fadar Kremlin suka ce an yi amfani da makamai masu linzami kera Iskander a harin na Poltava, wanda suka yi kirarin cewa ya mayar da hankali ne akan cibiyoyin harkokin sadarwar sojojin Ukraine.
Rahoton da Muktar Adamu Bawa ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari shirin ya nufi Najeriya, inda 'yan ƙasar suka fara bayyana rashin jin daɗin su dangane da matakin kamfanin samar da mai a Najeriya na NNPCL na ƙarin farashin man fetur da kusan kashi 40 cikin 100. Ƙarin farashin da ya biyo bayan wata sanarwa da kamfanin NNPCL ya fitar a safiyar yau Talata na sauya farashin daga 617 zuwa 897. Sai dai kamfanin bai bayar da dalilin yin ƙarin farashin ba. Ƙarin farashin dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da fuskantar ƙaruwar dogayen layuka a gidajen mai na NNPCL da na 'yan kasuwa, musamman a manyan jihohin ƙasar Legas da kuma Abuja. Ga rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana.
Yadda hayaniya ta kaure kenan a daidai lokacin da gidan mai NNPC na Zone 6 ya sanar da komawa siyar da man fetur ɗin sabon farashi na 897 saɓanin tsohon farashi na 617, wanda kuma wasu daga cikin masu ababen hawa da suka shigo wannan gidan mai da suke sa ran sha a kan tsohon farashi shaida min yadda suka ji da ƙarin.
So mun zo tun jiya da dare muna NNPC na Wuse Zone 6 za mu sha mai, abin bai ba muka dawo da safe asuba. To mun zo kuma ana cikin ba mu 617, yanzu kuma kawai mun waye gari ana cikin baya kawai ya koma 897. Wala dole haka za a haƙura, baya da za a yi, dole haka za a haƙura saboda abun ba daɗi wallahi.
Ni na bunatar da shi a 617 na NNPC nan. Da baya kuma an mai da shi 800 897 aka mai da shi. Tun jiya kuma muna layi har yanzu. To yanzu muna nan a zube ne, ba mu san me suke ciki ba. Na bar Abaji na zo cikin garin Abuja don muna da gida, na zo bin layi mai tun jiya har yanzu ban samu mai din ba. Saboda na sama 617 ɗin nan jan kabu kabu da shi ya kare bayan kwana 3 sun sake dawo, amma a can wurin mu wurin 950 ne. To yanzu kuma sake ce an kare, ya za a yi?
Kamar yadda nake iya gani a wannan gidan man da ma wasu daga cikin gidajen mai da na zagaya mallakin kamfanin samar da man fetur na Najeriya na NNPC, na tarar da dogayen layuka. Kamar a nan ga wasu daga cikin mutane da suka zo shan mai a wannan gidan mai, wanda kuma na tarar da an yi sauyin farashin man daga naira 617 zuwa naira 897, wanda wasu daga cikinsu na da su suna kokawa kamar dai yadda wannan bawan Allah yake shaida min.
Har yanzu magana nake gaya ma ba a ma fara sai da man ba. Mun bincike an ce wannan ƙarin kuɗin man nan shine yasa har yanzu ba su fara sayarwa ba. Ba ni na da motan hawa na zo maganan man nan muna fi awa 5 na nan wurin muna jiran wannan abun mu ga me zai faru. Ƙarin haka za a sayar mana ko kuma a tsohon farashi za a sayar mana. Muna kira ga gwamnatin nan ta sani ko yau ko gobe kamar yanzu ne.
To har yanzu jira muke yi, famfin su sun yi adjusting price zuwa sabon farashin zuwa 900 ba naira 3. Da mutane nan da suka ce za su taimaka wa talakoki, amma gaskiya tsarin ƙasar nan ba mu ga wani alaman cewa ana tunanin talaka ko kaɗan ba tsakani da Allah.
Wannan dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan da kamfanin na NNPC ya bayyana cewa yana fuskantar matsalar ƙarancin kuɗi, wani abu da ya sa 'yan Najeriya ke hasashen cewa kamfanin na ta ƙoƙari ne na ganin ya sanar da wannan sabon farashi akan tsohon farashin da ake siyar da mai. Tun dai gabanin sanar da wannan ƙarin farashin mai, akwai ƙaruwar dogayen layuka a gidajen mai, walau na NNPC ɗin walau kuma na 'yan sauran 'yan kasuwa. Tun dai bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janye tallafin man fetur a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023, ake ci gaba da samun tashin farashin man fetur, wanda ake ci gaba da fuskantar ƙarin farashin kayan masarufi da kuma harkokin sufuri, wanda hakan ya sa 'yan Najeriya a cikin watan Agustan da ya gabata gudanar da zanga-zanga ta lumana kan yadda ake ci gaba da fuskantar matsin rayuwa. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a halin da ake ciki an fara tace man fetur ɗin a karon farko cikin shekaru 28 a Najeriya. Matatar man Dangote mai ƙarfin tace ganga 650,000 a kullum da ke Legas ta kammala gwajin tace man fetur ɗin kuma za a fara sayar da shi nan ba da jimawa ba. Ana tunanin dai zai kawo sauƙin da ake buƙata ga 'yan Najeriya da ke fama da ƙarancin man fetur a halin yanzu a sassa daban-daban na ƙasar. Ga rahoton wakilinmu na Legas Umar Shehu 'Yan Leman.
Matatar man Dangote wacce ta fara sarrafa man fetur ɗin na nuni da irin gagarumin ci gaba wajen magance matsalar ƙarancin man fetur a Najeriya. Ana sa ran wannan matakin zai rage matsin lamba ga kamfanin man fetur na NNPC game da samar da man fetur ga 'yan kasuwa zuwa ga al'ummar ƙasar. Kawo yanzu dai, kamar yadda rahotanni suka nuna, kamfanin NNPC ne kaɗai zai sayi tataccen man na matatar, wanda zai tabbatar da kawar da matsalar yankewar man fetur a ƙasar. Alhaji Aliko Dangote, shugaban rukunin kamfanoni da masana'antun Dangote, ya ce matatar man za ta kawo ƙarshen biliyoyin daloli da ake kashewa wajen shigo da man daga ƙasashen waje.
Well, this represents a very historic, monumental achievement, which I think I must congratulate the people of Nigeria and the government of President Bola Ahmed Tinubu.
Wannan yana wakiltar wata gagarumar nasara mai cike da tarihi wacce nake ganin dole ne in taya al'ummar Najeriya da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu murna da kuma godiya kan bamu dukkan goyon baya har zuwa inda aka kai a yau.
This will eliminate all fuel queues in Nigeria. This will improve the health of everybody.
Wannan zai kawar da duk wani batu na ƙarancin mai a Najeriya da inganta lafiyar kowa da kuma samar da man ba tare da katsewa ba. Haka kuma zai taimaka wajen tabbatar da cewa darajar naira ta daidaita da kuma kawo ci gaba da wadata.
Bayanai sun nuna idan wannan lamari ya tabbata, zai samar da daidaituwa ga darajar naira, wanda za a kawar da kashi 40 da ake buƙatar dala a kasuwa, kuma hakan zai daidaita farashin kasuwar. Matatar man mai ƙarfin sarrafa ganga 650,000 a kowace rana da ke wajen birnin Lagos ta fara sarrafa man jiragen sama a watan Janairu, kuma ana sa ran za a samu wadatar hakan a ƙarshen wannan shekarar. Manazarta sun ce matatar man na iya kawo cikas ga fitar da man fetur da Turai ke yi zuwa nahiyar Afirka idan matatar ta fara aiki gadan-gadan. Tarnaƙi da ya dabaibaye darajar kuɗin ƙasar game da shigo da man fetur da ya kai kashi 20 cikin 100 na jimillar man da Najeriya ke shigowa da shi a cikin rubu'in farko na shekara ta 2024 ya sanya aka samu raguwar darajar kuɗin ƙasar a karo na biyu a watan Fabrairu.
Najeriya dai na kashe biliyon daloli wajen shigo da man fetur daga ƙasashen waje, lamarin da ya sanya matsin lamba ga naira wanda ke ci gaba da raunata darajarta a faɗin duniya. Hukumar kula da albarkatun man fetur ta Najeriya a cikin wata sanarwa da ta fitar ta ce da farko matatar man za ta riƙa samar da lita miliyan 25 na man fetur a kullum a kasuwannin cikin gida a wannan wata. Hakan zai karu zuwa lita miliyan 30 a kullum daga watan Oktoba. Sai dai tuni 'yan Najeriya ke ci gaba da tambaya ko hakan zai sa a samu wadatar man kuma ƙasa da farashin da ake shaidawa da kuma ka zo da tashin farashin kayayyaki da ke ƙara jefa 'yan ƙasar cikin damuwa da wahalhalu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata agogon Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin zamu je Kamaru, ƙasar da ke fuskantar barazanar dakatarwa daga shiga gasar cin ƙwallon ƙafa ta Afirka wadda za a yi a baɗi. Amma kafin nan bari mu je Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda hukumomi a ƙasar suka ce yunkurin guduwa da wasu daga cikin fursunonin gidan yari mafi tsaro a babban birnin ƙasar Kinshasa suka ya haddasa mutuwar mutum 129. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Shabani Lukoo ya ce fursunoni 24 sun rasu ne sakamakon harbin bindiga da aka yi da safiyar jiya Litinin, yayin da yawancinsu suka rasu